Da ya kai wannan? Ina asarar ta kai wannan? To saboda haka wannan yana daga cikin matsaloli da ya kamata mu gane. Matsalar nan da kake gani, mutane yanzu zuciyarsu ta ƙiƙashe game da lahira. Wannan wajen da ake cewa Allah yana tsoratar da mu, wa yuhazziru bikum Allahu nafsa, wa yuhazzirukum Allahu nafsa. Allah yana muku gargaɗi, yana tsoratar da shi kanku. Ka duba yadda wajen ne yake, amma haka ake samun mutane su bi dare su kwakula kabari, su je makabarta su yi ta bala'i. Yanzu mutane sun ɓace, zuciyarsu ta ƙeƙashe game da lahira. To yanda wanda zai iya zuwa tona kabari ya ciro wani abu na jikin kabari, dan girman Allah, wata wa'azi zaka mishi ji tsoron Allah a duniyar nan? Yanzu ka je makabartar Kawo, sai da saboda bala'i, tunda makabartar nan Kaduna, idan ka je ta wajajen Kawo hayan banki, wannan makabartar nan, saboda bala'in mutane, bokaye da 'yan duniya da suke zuwa ɗaukan wasu abubuwa da sihirce-sihirce, tunda a bakin hanya take. Wallahi al'azim, yanzu an ɗau matakin sa sola a makabartar saboda ta haska a ga duk wanda zai shigo. Mutane zuwa suke yi. Last week a Kano muna jin labari an ce wani kabari aka kwakule. Yanzu bala'in da ake fama da shi kenan, ba ku sani ba, shine haƙan kaburburan bayan Allah. Malam, mutane suna neman duniya, duniya suke nema, ko kowace irin bala'i ne zai same su sun yadda. To ka gaya min mutumin da zai je wannan, wace irin wa'azi zaka mishi ya karɓa? Wace wa'azi zaka mishi ya karɓa? Haka Annabi ya ce, na ban muku wa'azi guda biyu, in ta ishe ku ta ishe ku, in bata ishe ku ba wannan matsalar ku ce. Annabi ya ce, na ban muku Alkur'ani da kuma wa mutuwa. Wannan Qur'anin zai tunar da, zai sanasar da kai hanyar da zaka bi ka shirya ka je wajen Allah, ka samu Allah lafiya. Mutuwa kuma ta ishe ka wa'azi. Duk wanda mutuwa bai zama mishi wa'azi ba, to duk duniya ba abin da ya sai zama mishi wa'azi. Yanzu ka duba yadda mutane suka ƙeƙeshe, ba a ɗaukan ma cewa ma a je makabarta ya zama a je makabarta a je a ɗau darasi. Yanzu an wuce wannan matakin. Amma dai Allah ya ce me? Hatta zurtumul maqabir, kalla me sawfa ta'lamuna, summa kalla sawfa ta'lamun. Amma dai kowa ya jira sai kun ziyarci kabari. Allah ya ce da sannan za ku sani, da sannan za ku gane abin da kuke yi ba daidai ba ne. Haka wannan nasiha ce zuwa ga al'umma baki ɗaya, mu za masu wato ainihin me kula. Kuma gwamnati ya kamata ɗau matakai da mun gane da abin da ya shafi kula da makabartu. Akwai masihirta gaya. Shekarun baya a nan garin muka samu wani, a garin nan an yi shekarun baya, wani daga cikin almajiran shehi ne, ba zan faɗi sunan shehin ba, kuma a garin da yake aka mai rasuwa. A garin nan aka yi wannan, kuma a gaban mu aka yi. Da aka je aka binne, matarsa ne ta rasu, aka je aka ba matan, a'a, matan malamin su ta rasu, aka je aka binne ta. Shi kuma ya koma wajen kabarin, ya je yana haƙawa, yana saka wasu layoyi da wasu abubuwa saboda ya samu duniyarsa a cikin makabarta. Shine mutane suka hango shi a nan garin, sai da aka mata shegen duka aka kore shi a garin. Wannan garin ba zai manta tarihin nan ba. A garin da aka yi wannan makabartar da kuke gani namu. Da aka sai an ɗau mataki fa, sai an yi taka tsantsan, sai an ɗau mataki, sai an yi taka tsantsan. Wannan shine abin da yake faruwa. Allah ta'ala ka shirye da mu. Haka aka sake samu wasu lokacin suka zo makabartan wannan dai su san da wannan makabartan da daddare, da fitillu a hannunsu, mace da namiji, sun shiga wannan makabartan namu da daddare. Lokacin da ga mahaifinmu ke ba mu wannan labari, ya dawo wa'azi da daddare, ya ce kawai yana dawowa kawai sai ya ga an biyo su wasu mutane da gudu. Ashe nan dai makabartan suka ce sun je suna haƙawa, masu gadon suka biyo su da mace da namiji, duk suka gudu. Macen tana cewa kai sori, kai sori, kai sori, sun zo yin wani sharri. To ka gaya min mutumin da zai je makabarta da daddare ya je wa sharri, ka gaya min wace irin wa'azi za ka mishi a duniya ji tsoron Allah. Ai ka san wannan ai ban kwana da wa da mahaliccinsa. To sha'ani abin da ya shafi kabari gaibiya ce. An fahimta? Misali, tattaunawa da malamai da suka yi game da wannan mas'ala, idan muka koma muka duba littafin Fatawa as-sala ta Sheikh Uthaymin. A ciki, a ƙarƙashin hadisin da Annabi ya jawabi da ya ce ku nemi tsari da abubuwa guda huɗu daga wajen Allah. Ya ce ku nemi tsari daga azabar jahannama, ku nemi tsari daga azabar kabari, ku nemi tsari daga azabar dujal, ku nemi tsari daga azabar fitinar mutuwa da rayuwa. To akan azabar kabari sai suka yi jawabi. Shin azabar kabari kowa duk mai imani ya yarda gaskiya ne, amma sai dai yaya za mu kawo jawabi mumuni ya tabbatar da gaskiya ne? Akwai hadisai, akwai ayoyi, sannan waƙi'i shine reality kenan ya tabbatar da haka. Reality na rayuwa yau da gobe ya tabbatar da haka. Sai dai akwai saɓani tsakanin malamai. Shin azaba kabari da aka ce ana yi, ko ni'imar kabari da mutum zai iya samu, yana iya samu ne a gangan jikinsa da aka binne koko a ruhinsa? Nan ne aka tattauna. Wasu malamai suka ce duka biyu ne, azaba za ta iya riskar ruhinsa da gangan jikinsa. Wasu suka ce a'a, ƙwaya ɗaya ne, azaba a ruhi ake ba gangan jiki ba. To amma abin da ya fi rinjaya shine azabar kabari yana yiwuwa ne a ruhi, sai in Allah ya ga dama ya bayyana muku wasu ayoyinsa a gangan jikin. Da haka ƙarshe ruhi ake azabtarwa ba gangan jiki ba. Sai suka ce dalilin ko da yake tabbatar da haka, ai zai iya yiwuwa mutum ya mutu a rasa gawarsa, kenan bai da azaba kabari, bai da ni'imar kabari saboda ba gawarsa. Ko kun fahimta? Zai iya ƙonewa a wuta ƙurmus, ko burbushin shi ba za ya samu ba. Zai iya fara kifi ta haɗiye shi ta cinye namansa, ko zaki ya cinye naman shi, ko kura. Shikenan yanzu wannan bayi da azaba kabari, bayi da tambayoyin mala'iku, bayi da wani abin da zai iya biyo batun da yanzu babu alamarsa. To sai suke tabbatar da cewa wannan gangan jikin nashi ba ta da wata amfani a wajen Allah. Ruhinsa da Allah zai ɗauka, to ita ce za a yi wata azabar ko kuma a yi mata ni'ima. An fahimta? Kenan gangan jikin mutum wannan abincin ƙasa ne da tsutsotsi. Da haka idan aka binne mutum, to sai ya zamana cewa ba abin da zai rage na jikinsa face ƙasa ta cinye. To wannan yake nuna cewa baya, tunda yanzu wani zai iya cewa to an ce akwai azaban kabari, ai za a iya buɗe kabara a gaba abin da yake faruwa. To dama an ce maka za a nuna maka ne ka gani, ai gaibiya ce. A sadda ake cire masa rai kana gani? Amma ka yarda ana cire masa rai, ka yarda cewa mutuwa yake yi, amma a sadda ruhin ke fita baka gani. Ba shi ne Allah ya ce walaula iza balagatil hulqum wa antum hina izin bi tanzuruna. Allah ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Lokacin da ran yake kakari zai fita, Allah ya ce ga kunan kuna kallon sa. Allah ya ce mun fi ku kusa da ran, amma sai dai ku ba ku iya gani, ba ku iya gani yadda abin ke wakana. Kaga kenan idan har ba za mu iya ganin cire rai ba yadda ake cirewa, kuma ba za mu iya ganin wa'inda suke cirewan ba, kuma mun yadda cewa tabbas ran ya fita, kuma tabbas ga ran yana fita, kuma ga shi shi wanda ake cirewa ran yana ji ana cire ran, har Allah ya ce mun fi ku kusanci da shi amma ku ba ku gani ne. Walaula in kuntum ghayra madinina tarji'una ha in kuntum sadiqina. To ya kai ka yadda da wancan baka yadda da wannan ba. Wancan ka yadda da shi tare da cewa baka gani ba, wannan kuma shi ma ya baka ganin ba, ai sai ka yadda. Don an fahimci abin da kyau? To saboda haka a wannan babin shine dalilan da malamai suka tabbatar game da cewa ko shakka babu azaba kabari gaskiya ne. A cikin wasu suka kawo jawabi kan cewa ai ana zuwa ma reality ya nuna in wani abu ya hasala, an zo an buɗe kabarin mutum, wani dalili ya sa an buɗe kabarinsa, sai a ga gawar da aka saka ta a cikin kabarin wani abu ya faru da ita. An sha samu haka ko ba a sha? Ana samu, ana samu. Sai a ga launinsa ya canza, Tare da cewa wani kwana ɗaya, wani ma ko kwana bai yi ba, amma kuma daga saka shi har ya canza. Ya nuna cewa akwai abin da yake faruwa da shi. Kamar yadda aka yi shekarun baya da har kasa ta yi akan haka. Ko? Duk kun ga wannan kasunan. Mahaifin ɗansa ya rasu baya nan. Aka je aka binne shi, mahaifin da ya dawo ce shi bai yarda ba sai an tono gawan. Ya ga gawan da idansa. Shine a lokacin da aka tono gawan nan sai aka tadda gashi ya canza, halitta ta sa canza. Gashin kansa ya yi fari, alhali saurayi ne. Sannan ga alamun fuskansa ya muka ne, ga jini jini, duk dai abubuwa da wannan ne duka za ku iya gani a wancan lokaci da abubuwa suka wakana. Sannan wani lokaci za a iya zuwa a tona kabari, kaga mutum shekaran shi 30 da mutuwa, kuma kaga gawan shi rumus, ba abin da ya same ta. Kaga alamun kamar yana ni'imtuwa ko alamun ba wata matsala, ba wata matsala. Alamun akwai wani ajiya ta Allah game da wannan mutumi. Haka yana faruwa ko baya faruwa? Duk wannan aya ce. Allah yana nuna aya ne, amma me ganin daman Allah ne ya haka domin ya tabbatar muku da yiwuwar haka. Amma abu ne wanda yake gaibiya. Kuma abin da yake ƙara tabbatar da cewa azaban kabari gaskiya ne, kamar yadda malamai suka tabbatar, kuma a ruhi ake yin ta ba a gangan jikinka ba. Za ka iya kwanciya bacci ai kai mafarki cewa ga ka a wani guri can ana maka azaba, amma kuma ga ka nan ba abin da yake samun ka. Amma kai gashi kai ka zahiran kana ji cewa gashi can an tsare ka a wani guri ana dukan ka, ko kuma an kulle ka, ko wani abu yana samun ka, ko zaki ya biyo ka. Duk me ke faruwa yana nuna cewa a baccin nan naka wani abu na faruwa da ruhinka ne ba da gangan jikinka ba. Kun fahimci abin da kyau? Har ma ka ji ka tashi daga baccin a firgice kana wayyo Allah na, ko inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A tambaye ka a ce me ke faruwa, kaga wayanda suke tambayan ka ba su gani ba, amma kai ka gani. Har ma in ka tashi ka iya ba da labarin abin da ya wakana da kai kan cewa biyo ka aka yi, sai ka ga cewa ga kai yanzu a daki kuma ka ba abin da ya same ka. Ya nuna cewa abin nan da yake samun ka ba a gangan jikinka ba ne, a menene? A ruhinka ne. Domin misali, sadda Allah ya ɗauki ran mutum, tunda Allah ya ce Allahu ya tawaffal anfusa ko hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fa yumsiku allati qada alaiha al-maut fa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Baccin da kake, Allah ya ce ranka muke ɗauka. Sadda ka kammala baccin, in Allah bai nufi zaka mutu ba, sai a dawo maka da ran. To yayin dawowa da ran nan, sai ga wasu abubuwa na faruwa da ruhinka, sai firgici ya same ka, wani abu ya biyo ka, ko wata bala'i na nema ya fame, ko wani abu makamancin wannan, ko wani ya biyo ka a guje da wuka, kuma kai tabbas kai ka ga haka. Ashe ba gangan jikinka ya ga haka ba, ruhinka ne ya ga haka, domin ga kana daki. Zai iya yiwa yanzu kai mafarkin ga ka a Saudiya kana labbaik Allahumma labbaik, kuma ba za ka ta hakan ba tun da ka gani, sai dai kawai in ka tashi ka gane cewa bacci ne. To ya aka yi haka ya iya yiwuwa a cikin ruhinka? Ya aka yi kana iya jin wani abu na daɗi? Zai iya yiwuwa kai mafarkin gashi ana baka wani abu na daɗi kana ci, ko ana baka kuɗi, kaga an baka millions of dollars, kuma ka ji ka dafe, amma in ka tashi ba za ka ga ko sisi ba. Ba ka jin haka? Ka ji an ce an baka mota, har ma a ce ga ta an faka ta, kuma an ka leƙa wajen ba za a ganta ba. Ashe gangan jikinka bai shaida ba, ruhinka ne ya shaida haka. Har ka ji wani abin farin ciki ya same ka a cikin baccin, ka tashi kana murmushi, kaga wani abin farin ciki ne ya haɗu da ruhinka. In wani abin bakin ciki ya haɗu da ruhinka, sai ka tashi kana wayyo Allah, kana a taimake ka wani. To ya nuna ita ma azaba kabari haka take. Shine dalilin da malamai suka ce fayyacecce wanda zai bayar da misali ka gane haka. Shikenan, wanda ya da ya wanda bai da wannan matsalar shi ce. An bayanci abin da kyau? To a nan abin da malamai suka tattauna kenan kafin mu zo zuwa ga ayoyi da kuma hadisi. To bari mu dan matsa gaba.